Gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna.
Ku sake su. Abin da nake so in gaya muku, ku je ku ci gaba da gudanar da ayyukanku. Zan yi magana da su.
Ba matsala, akwai Allah.
Eh, me kace?
Eh, haka nake sai oga.
Amin. Ku je ku ci gaba da ayyukanku. Ku samu guri ku zanna.
Ina za mu zauna ne? Na wajen
Ba komai kawai.
Au. Ina zanne kuna zanne?
A to duk ba mutane ba ne, ba za mu zauna ba?
Eh?
A to ba ka ce mu zauna ba, mu a ina za mu zauna?
Ba girmamawa.
Kai, babu wani mai girma fa sai Allah fa.
Allah shine mai girma, amma waye shugaba a nan gidan?
To wa ya sani? Eh Dauda. Wa ya sani?
Waye shugaba a nan gidan?
To ya za mu iya ganewa?
A addinance, a shari'ance ma in za ku tafi a hanya, hukunci shari'a ta yadda ku naɗa shugaba a cikin ku.
Kamar ya shari'a?
Eh mana.
Har kayan sata ana kama kana siya.
Sace kayan sata, waye shaidan ka? Boys! Dauda, Ɗahiru, kun daɗe kuna diska ni a layi.
Na'am?
Yanzu ni da ku waye oga? Ye?
Eh?
Ni da ku waye oga?
Oga, eh, kai dai oga.
Ah, tun da ku da ni ne oga, dole ku yi mun biyayya. Duk abin da na sa ku, ko kuna so, ko ba ku so, ko ba ku ji ba.
To ya za mu yi?
Na san yanzu ta gama ƙare muku. Idan kuka ja da ni, kunun tsamiya ma a kan layi ba sukari sai ya gagare ku. Ko ba ku ji ba?
Dauda, ni fa abin nan da yake faruwa ni fa ban ɗauka gaskiya ba ne. Kawai ku kwaɗa min mari ni in farka.
Wallahi Ɗahiru ba mafarki kake ba, gaske ne abun nan. Wallahi ga ka a gabansa.
Kai, ya na ga bakin ku yana motsi, me kuke cewa?
A haka na ce maka godiya inda irin halaccin da kai mana. Ka duba irin wulakancin da muka yi ma, amma kuma ka karɓe mu hannu biyu. Ni ce ma ba matsala, rayuwa ce.
Magana ciki ba magana ba ce, a fito fili a faɗa in ji. A ina Dauda, ina Ɗahiru, ba zan kore ku ba, ba zan ci mutuncin ku ba. A nan zan bar ku ku zauna ƙarƙashi na, ku ci gaba da aiki ina kallon ku. Kuna ji ko ba kwa ji?
Za ku gane kuskuren ka ko ɗan tsugudidi. Allah.
A yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ga kura can, ku je ku ɗauka, ku shiga layi, ku tafi nemo kaya.
A'a haba oga, ai yanzu yamma ta yi, mu bari man sai gobe. Duk da ya ka taimaka wa Ɗahiru ya komo cikin sarra kai masa sutura.
Ku tashi ku tafi.
Ɗahiru, mu je Allah tun da ya taimaka mana dai inda ya taimake ka.
Ina za ku je kuma?
Eh.
Dauda, zo mu tafi. A duk mutumin da ya haɗa uwarsa ba.
In ta bi daga daga na ƙurya kan sha kashi, dole a ce da mijin iya baba. Ai ƙaryan yaro a gidansu da ya fita waje wallahi ya zama nama. Yadda aka yi da shi. Wannan aikin wofi. Mu ci gaba da aiki. Muna nan za a kawo gurasa yau. Duniya sabuwa, yau ga ɗan gwamna a hannun Bashir. Yana ƙasa na sayar da na sarrafa shi. Kai! Mutum yake yi duniya wallahi. Yau gare gobe ga ɗan uwanka. Allah mun gode maka. Allah ƙara annabi daraja. Ku ci gaba da aiki. Akwai zabi kasa suna nan zuwa.
Kwalabe! Kwalabe, tukwane, languna, kamu siya. Kai, amma gurin nan fa yayi kama da GRA sosai.
Da Allah malaka tura Allah mu tafi. Kai ka fiye surutu da Allah.
Kai da Allah, ba da Allah kake mun irin wannan ne da Allah kai kuma kalle ka tuma ba haka dan wallahi.
Dauda, na fi ka rashin mutunci, na rantse da Allah zan koya maka hankali.
Wallahi.
Kai ka ja mana duk wannan wulakancin da aka yi mun. Kamar wannan a cewa ni zai wa haka? Wallahi sai na nuna mai na fi shi zama jemage wallahi.
Ai baka sani ba Ɗahiru. Ni da kai ba mu san shi ne a gurin nan ba. Oga Bello muka sani. A ce dan tsugudidi ne ya maye gurbin oga.
Dauda, na rantse da girman Allah ba zan ƙyale shi ba. Wallahi tallahi sai na nuna masa na fi sa zama jemage wallahi.
Kai.
Wannan ƙedarin ne zai wa haka?
Ɗahiru kenan. Ni fa na san kaga namiji ma baka bar shi ba. Ko mace in ta yi ma irin wannan abun ba za ka ƙyale ta ba. Barantana ɗan tsugudidi.
Dauda, wallahi sai na yi maganinsa. Ga ko me ma zan wa wannan?
Tuna, shiga tunani, shiga, shiga. Ka tunano dukkanin irin rashin imani da rashin mutuncin da azabar da za ka yi masa. Tuna da Allah Ɗahiru, tuna, shiga lissafi.
Yawwa Dauda, ina mutanen nan da muka sha da ƙyar a hannunsu?
Wa? Kada a ce wannan honorable ɗin kake nufi mai paket ɗin jarirai.
Eh, shi mana.
Haba Ɗahiru, mutanen da muka ƙwaci kanmu da ƙyar a hannunsu, sannan kuma yanzu ka ce za mu koma gurinsu?
Dauda, wannan ce kaɗai damar da muke da ita in har muna so mu wanke kanmu a wajensa.
To Ɗahiru, yanzu ya kake so mu yi? Zuwa za mu yi mu neme su?
A'a, ina da nambar ogan nasu, bari ma in kira shi yanzu.
Hello?
Allah taimake ka.
Da wa nake magana?
Eh, Ɗahiru ne, na san baka da wannan nambar.
Kai mun bayani sosai yadda zan gane ka. Ba na ɓata lokaci ina waya.
Eh, Ɗahiru ne wanda Hajiya ta turo mu. Ni da abokina har muka gudu ba?
Ok. Na gane. Wai dama kuna nan a raye ba ku mutu ba?
Honorable, muna raye ni da abokina Dauda. Bari ma in baka shi ku gaisa.
A'a, kaga ba sai na yi magana da shi lokaci kana gaishe.
Gaskiya bai kamata a ce da kai da abokinka kun kawo wannan lokaci a raye ba. Saboda duk wanda ya shigo cikinmu ya ji sirrinmu, to bai kamata in ya gudu ya sake rayuwa a doron ƙasa ba. Saboda kar ka fita ka je ka yaɗa sirrinmu, ka tona mana asiri a baina jama'a.
Honorable, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Mun yi kuskure, amma shirye muke ni da abokina mu gyara kuskuren da muka aikata.
To, naji, naji. Yanzu abu ɗaya ne tak za ku yi shi wanda za ku gyara kuskurenku a wajena, kuma har na karɓe ku. Abin nan dai da kuka gudu saboda shi, har in ba shi kuka kawo mun ba, to maganar gaskiya ba za mu ƙyale ku ba duka, sai mun kashe ku.
Eh, mun yi alkawari ranka ya daɗe za mu kawo maka paket ɗin da kake buƙata. Amma fa sai dai fa ba jariri ba ne ba.
A, ba jariri ba? To babban mutum za ku kawo mun?
Eh, ba babban mutum ba ne ba. Irin 'yan guntayen mutanen nan ne dai wanda in ka kalle su za ka yi tunanin manyan mutane ne, amma ba wasu manyan mutane ba ne.
Haba, ku ce mun wada za ku kawo mun.
Yawwa, eh, wada.
Ni fa Bahaushe ne, ba sai ka tsaya ka mun sama kana ƙasa ba. Kana abun nan ba, a Bahaushe fa ne, Bahaushe ne ni fa full.
Wannan fa ba wai wada ba ne mai ɗan ƙaramin kai. Kanka in aka haɗa da naka da nawa da na Dauda fa duk zai yi kansa yawwa.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, wato Ibrahim Suleiman, shine ke tare da ku.
Hausawa suka ce idan ka ji wani ba banza ba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine, abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza, wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu, wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura, musamman abin da ya shafi matsala na masturbation, wato istimna'i, da dukkanin matsalolin da ya haifar wa ɗan adam. Kamar yadda jama'a suka sani, wannan cibiya na da ofisoshi da dama a faɗin Afirka, kama daga ƙasar Ghana, Nigeria, Niger da ƙasar Kamaru har zuwa ƙasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a hannun jami'anmu da ke birnin Sabaha da kuma Misrata. Insha Allahu, abin da za ku yi, ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka ba da ta WhatsApp, za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar yadda jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda za ka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri kana iya ɗaukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kaɗai ba, matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C, ko matsala na diabetes, ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection, kamar yadda kuka sani, cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen har hada magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauƙi da Allah subhanahu wataala. Ka sani ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai. Kada jama'a su manta lambobin da muka ba da, a kansu ake samun mu. Mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshinmu domin tarbar mutane da kuma sauraron su, a kuma aika musu magungunan su cikin kwanciyar hankali da dar Allah subhanahu wataala. Mazauna ƙasar Cote d'Ivoire, kuna iya ɗaukar lambobinmu na Niger ko na Accra domin samun magungunan mu. Jama'ar ƙasar Chad, kamar yadda muka yi albishir, muna nan tafe cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu. Akwai lambobin da muke badawa wanda za ku iya tuntuɓar mu, za a sama muku magungunan ku tun yanzu kafin wannan cibiya ta zo insha Allah.
Assalamu alaikum. Sunana Gambo, lakabin ɗan Barna, shi ma in kiyata ne. Ina a garin Karmami, Gabasawa Local Government, kuma a jihar Kano, wato ta Dabo Tumbin Giwa. Garin zaɓaɓɓen gwamna na mai adalci, wato Abba Kabir Yusuf, ina ƙaro miƙo gaisuwa a gare shi. Wasu idan suka ga gani ɗan yaro ƙarami kuma ina yaɗa wannan babban magani na HIV, sai su yi mamakin haka, domin gadon gado ne a ɓangaren mu. Kakan sarkin aska Abdullahi Hasali shi ya gadar mana da shi. Muka gaje shi ta ɓangarensa, muka ƙara samun gadonsa ta ɓangaren iyayenmu. Wanda yake garin Katsina a halin yanzu. Maganin HIV wasu sukan tallata shi ne don neman suna, har ma wasu daga cikin masu neman suna a ɓangaren maganin suke canza wa maganin kala da kamanni. Wasu sukan canza masa kamanni har ma su canza masa kala. Allah cikin iko nasa babu wanda zai sarrafa maganin HIV ya koma baƙi kamar wannan. Kowace kala masu launin canji sukan canza shi, amma kamar wannan ya koma baƙi baya koma cikin ƙaddara ta Ubangiji. Wasu daga cikin jama'a maza da mata sai su ta mamaki idan suka je wani guri suka karɓi maganin HIV bai musu ba, kuma suka dawo gurin mu suka karɓa yi musu, sai abin ya ba su mamaki. Wannan Allah ya halicce da jini AS, wato mai cutar sikila. Idan ya sha wannan maganin abin zai ba shi mamaki. Cikin hanzari da sauri maganin idan ya ratsa jininsa da ɓargonsa ya masa amfani, jininsa yana komawa AA ne da yardar Allah. Yaro ƙarami zai iya amfani da shi, duk girman mutum mai cutar sikila ko ta gadon gado ce, idan ya sha shi cutar tarihi take komawa. Abin sadakarsa ₦5,000 ne. Amma daga cikin masu ɗauke da wannan cuta ta sikila, wani daɗewar jinyar a jikinsa takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri.
Unguwar Fushiya, muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar.
Idan aka je jihar Borno?
Muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
A garin Kano muna unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Giwa.
A Abuja kuma muna Area 1 Afo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna ƙasar Chaki muna garin Jammena, unguwar Gasi, daidai Asambu.
Waɗanda suke can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Wannan fa ba wai wada ba ne mai ɗan ƙaramin kai. Kanka in aka haɗa da naka da nawa da na Dauda fa duk zai yi kansa yawwa.
A to ai wannan daidai kenan, ai faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Ku kawo shi, babu matsala.
Eh, za mu kawo maka shi honorable. Amma in mun ɗauko ina za mu kawo shi?
A kar ku samu damuwa, ai da zarar kun ɗauko shi kun taho, kawai ku kira ni a waya. Zan gaya muku inda za mu haɗu. Ai yanzu ba ku da wata matsala tsakanina da ku ai. A ina.
To shi kenan ranka ya daɗe, ka jira mu ga za mu kawo maka shi insha Allah.
Sai na ji ku. Madalla.
Yaya?
Ai mun gama, kawai zuwa za mu ɗauki gayan nan kawai mu buga shi da ƙasa mu kai shi kawai mu karɓi kuɗaɗen mu.
Allah ko Ɗahiru?
Allah.
To fa sai dai fa wajen tafiya nan ce matsala. Ta ina za a sa shi to?
A shi ba yana ɗaukar kansa jan wuya ba dan ya ga ta ƙare mana. Ai wallahi Dauda, duk mutumin da ya mana kankara wallahi ba na itace za mu yi masa ba, na rodi za mu yi masa wallahi. Kaga in muka yi haka mun jefi tsuntsu biyu da tsakuwa ɗaya. Kaga shi alhajin mun rabu da shi lafiya, shi kuma wannan ɗan tsugudin kaga mun huta.
Kai DJ, wallahi ko na ɓata da kai, shi isa nake komowa mu shirya saboda na san kanka yana ja akwai wuta.
Da Allah da ka ta Dauda, wannan surutun da muke ɓata lokaci ne. Da Allah mai sauri mu je mu buga gayan nan da ƙasa kawai mu kai masa mu karɓi kuɗin mu dafe.
Ni kansa nake tunanin inda za mu sa. Kwalabe!
Da Allah wannan kwalabe, da Allah tura mu tafi ga harka kuma kana wani kwalabe.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiya baiwar Allah. Lafiya? Kin shigo gida sai wani cika kike kina batsaya kina rangaji a tsakar gida, ya aka yi?
Yo biki gane ni ba ne kike tambaya na wace ce?
To da na gane ki sai me? Bashi kike bi na?
Eh, bana bin ki bashi amma ai ina bin mai gidan. Kuma lokacin da ake kawo miki kashin miya kike saka a miya kike jin zaƙin sa, ai biki tambaya daga ina aka samo shi ba.
To yanzu rawa zan yi in girgiza kuɗi su zubo ki ba?
Kaman yaya rawa zaki kuɗi su shigo?
Ga guri can zauna ki jira shi.
To billahi lazi kuɗi na zo karɓa kuma dole a bani. Ni fa daidai nake da kowa a cikin gidan nan.
To ai sai ki diba. Ahab.
Billahi lazi.
Ni ma nan da kika ganin walki ce daidai kugun kowa a cikin gidan nan.
Kin ga tsohuwa ina ganin mutuncin ki.
Kar ki kuma nuna hannu dan yatsa. Billahi lazi kar ki kuma nuna min dan yatsa.
To billahi lazi dole.
La ila.
Kai, kai, uwatawa. Kai, ke.
Wallahi. Na gode.
Ki kiyaye ni.
Yau.
Uwatawa, uwatawa. Eh, za ki zo kina duka har cikin gida?
Ba abin da
Kuɗi na saboda baki da mutunci na a gaban ki, baki da hankali, banni.
ta Yawwa, yawwa. Ki da ke ta ba abin da za a yi.
Kuma ya zama dole. To iya, wace ce?
Yawwa, yawwa. Da ke ta ba abin da za a yi.
Banni da banni.
Ƙara mata shegiya. Yawwa, Hauwa. Yawwa.
Na a baki da ni kiga idan zaki iya.
Mun cinye kashi. Amma
Banni na ishe. A baki da ni kiga idan zaki iya.
a haka kuɗi na.
An cinye ba za a baki sai an bani.
Wallahi
An cinye na ce sai.
A ina kayan da Jume kawo? An auna su?
An auna.
Kilo nawa aka samu?
30.
To a rubuta, a ajiye su daban. A nan kamfanin duk wanda ya kawo karafuna a auna a bashi hakinsa. Ba zan goyi bayan ƙarya ba. Ba na son a riƙe mutane kuɗaɗensu. Duk wanda ya aikin wahala a bashi hakinsa. Ka ji na gaya ma ko? Wancan kuma a tara su a gu ɗaya.
Insha Allah za a yi haka.
Ka ji abin da na gaya ma?
Na ji. Yanzu wancan kayan a ajiye su a gefe kenan.
Wancan ka ajiye su a gefe. Allah ya kiyaye mu baki da.
Ai oga, wallahi lazi wasu kayan tsimani. A taƙaice dai in ce ma dai wata mota ce wallahi a kori kura, wani Alhaji wani nan cikin unguwan nan, wani farin gida mai hawa biyu.
Alhajin ne ya mana magana wata a kori kura. Wallahi ya mana gwanjanta.
Dauda.
Na'am, oga.
Dauda.
Sai oga.
Da kai da Ɗahiru ina tsoron ta murmurar ku. Anya!
Wallahi tallahi oga ba wata ki ta murmura. Ai ka dogara ga Allah. Ka bi mu zuciya ɗaya.
Karfa kuma shigo shigo ba zurfi. Dauda, me amfanin manaja ne?
Ka san me ya faru? Muna zuwa da ya buɗe mana muka ganta gaskiya tsakani da Allah za a samu alheri. To ka gane sai muka zame cinikin sai Ɗahir ya ce a'a Dauda bai kamata ka yi haka ba. Mu zo mu kira ka saboda abun nan kanka ga abu na amana yanzu mun jo ne mun zama ɗaya da kai. Ka gane? Shi ne ya ce mu kira ka mu je a gaban ka kai cinikin nan a matsayinka na oga. Sai oga!
Da ba na ƙi ba ne. Da zan kira muku ɗan na Bala. Ku zo ku tafi da shi in ya kama kuɗi ne in ba shi kuɗi ya ciniki ya cire muku al'adar ku a can.
Abin da ya sa ai ba sai ka mu ma mun san farashin karfen nan. Wai abin da ya sa saboda ka fi mu gogewa. Shi yasa muka zo mu je da kai. Wallahi ka dogara ga Allah. Allah ba abin da zai ba wata matsala wallahi.
A Dauda, dama da Allah na dogara ban dogara da kowa ba.
Hello? A yanda muka shirya wannan deal ɗin ban yi tunanin zai kai tsawon lokaci ba tare da mun kammala shi ba.
Ni fa da za ki ji shawarata. Kawai da kin ƙyale shafin gayan nan. Ai ko yanzu kasuwa ta tashi ɗan koli ya ci riba.
Au, riba ai ba mu ci wata riba ba. A tunanin ki wannan miliyan 3 da muka karɓa a hannun ɗan gwamna shine mun rama abin da ya mana kenan?
Ko haka muka bar shi, na san zai ji zafi sosai a ran shi.
Ba fa iya zafi nake so ya ji a ransa ba, so nake na ga yayi kuka da hawayensa. Kin san Allah, idan har ban ga hawaye sun zubo a cikin idonsa ba, ba zan taɓa ƙyale shi ba har abada.
Shikenan tunda kin dage, amma ni na san muna ɓata wa kanmu lokaci ne kawai. Domin ita yarinyar ma kanta da kike tunanin yana son ta, ba wani son ta yake ba.
Ai da baya son ta ba zai taɓa ɗaukar naira miliyan 3 ya siya musu gida ita da mahaifinta su zauna ba. Wannan wace irin magana kike haka?
To ai shikenan, sai mu ci gaba da raka shi har ya faɗo inda muke so.
Ba zai taɓa tsallakewa tarkon mu ba, kuma insha Allah sai ya faɗa cikin tarkon mu. Shikenan, nagode.
Ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, ba ɗan gwamna. Burin ka kai ta burga, su ga da kayan hanga. Ƙarshen alawa gun mai lissafi ta wansulo a turba. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna.
Dauda, wani maganan yanke mu da za mu bi hanya babbar hanya mu me zai hana Dauda mu bi babbar hanya mu hau taxi?
To ai oga ka san mai yayi tsada. Ka gani yanzu muna cewa za mu hau mashin kuɗi za a tsauga mana cakwai gwara mu daure mu ƙarasa.
Dauda, ba maganan mai ya tsada ba, idan fa muka wuce nan na gaba mu je hanya wacce ta fita ba, gaskiya Dauda zan tsaya zan iya, ni ba wahalalle ba ne.
Wallahi oga muna karya kwana.
Ni ba wahalalle ba ne, da ka gaya mun tun da wuri da zan biya taxi mu je kai mu.
Oga ka daure dan Allah muna karya nan muna karya kwana ga sai gidan gashi nan mun zo.
Duk kafa na fara tsami.
Ka zo mu je daure daure oga ai kana motsa jikinka za ka ji ka samu test ka gane test wallahi muna karya kwanan wallahi muna karya kwanan nan wallahi mu zo gurin.
Tafiya ta ƙi karewa tun ɗazu yin ta muke. Shikenan, bari mu karya kwanan. Dauda, ka fito ka gaya mun gaskiya. Sai wani kwane-kwane ake, ana yau ne ana gobe ne, ai wani kumbiya kumbiya ake. Ban fa gane wannan alamar mu fa.
Haba oga ba wani abu ba ne ba fa nan ne cikin nan za mu shiga.
Dauda, ban fahimci cikin nan ba. A dake ba zan da ku ba, a zage ba zan da ku ba, a murɗe ba zan murɗi ba. Ka gane ko?
To me ya kawo wannan kuma oga?
Wayan gaya maka sani ai. Sai wani kumbiya kumbiya ake ana ta wani ce a ce nan a ce nan a ce nan.
Wallahi ba wannan. Ai ba wani kumbiya kumbiya. Oga ka zo mu shiga ciki ai ba wani abu ba ne. A ciki ne motar take. Zo shigo.
Yanzu nan za mu shiga?
Eh shigo.
Kan wani dogon katanga nake ganowa.
Zo shigo. Ba wani kan abu nan shigo oga shigo.
Mu je.
Sai oga. Mun yi kuɗi.
Dauda, Dauda, wannan rashin tunani ne, kai shiru mana. Me haka? Me haka? Ka zo kana ta iyo, ai ba bugewar ba kaiwar.
Mene? Kaiwar to kama in ɗora ma mana ka.
Ka ɗauka kai.
A'a, ba dan Allah Ɗahiru.
Na rantse da Allah in muka ɗauka, ka san dai gwamnati na babu adalci, wallahi tallahi zan yanke ma albashi.
Gashi gashi, amma bari ka gashi nan gashi nan gashi nan.
Ɗauki Dauda.
Kai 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 kai, za mu sha wahala.
Dauda, Mu duba ta nan gurin mu samu wani waje mu totse shi.
Ya kai. Me kace? Ɗauke shi, ɗauke shi aka.
Dan Allah ka ɗau Dauda.
Kama muka ɗora mu tsaya, ɗora mun shi to.
Ki Dauda. Ji Dauda. Ji Dauda.
Ina zan
mu totse.
Gaskiya nauyi ne da shi.
Ka gane? Dauda, riƙe da Allah, fitsari nake ji da Allah.
To Daure, ni ma shi nake ji da Allah.
Ka riƙe, ka riƙe.
Dan Allah kai sauri, in ba saura kirin na yi a wando ba na
Da Allah ka riƙe shi mana Dauda, me haka da Allah?
Ba tashi zai ba, mutumin da an sumar da shi. Wallahi gaskiya tsakani da Allah a sume yake.
Dauda, dan Allah dan Allah.
Wallahi Allah ku kai, wallahi ba ka ce wani abun nan, wallahi fitsari zan wallahi.
Dauda, Dauda, Dauda.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ɗahiru, riƙe shi dan Allah. Ɗahiru. Riƙe Ɗahiru. Riƙe shi. Kuɗin mu ne wannan. Ƙarya kake wallahi mun sai da kai. Ba za mu ƙyale ka ba wallahi, ba san kake mana.
Sashi buɗe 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 Dauda.
Matsayin oga ɗan bara.
Wallahi
su mata shi, su mata shi. Dauda mata shi mana. Riƙe. Yawwa.
Ya suma dan ya suma. Ai mun fika wahala. Mun fika wahala. Dauda.
Ina zuwa.
Samu wani wata igiya Dauda. Samu wani igiya. Dauda, dan Allah ka je mana, me haka da Allah. Ai ya suma ba zai iya komai ba. Dauda. Wallahi sai mun ci kuɗin nan. Wallahi sai mun ci kuɗin nan. Ai mun fika wahala. Dauda. Na daure. Na daure Dauda, bari ɗebo takalma na.
Kai, Ɗahiru, Ɗahiru, Ɗahiru ya gudu.
Dauda!
Ba za mu yi asara ka. Wallahi ƙarya yake.
Dauda, riƙe shi mana.
Rike shi. Dauda, asara za mu yi.
Dauda!
Wallahi mun sada. Ɗahiru, riƙe shi.
Hello?
Islamic medicine santa ta karɓar magungunan Hausa.
Muna yi wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya, sarki mai koma mai kowa, domin da ikonsa ne yake ba mu ikon yadda muke binciko ingantattun magunguna waɗanda suke taimakawa al'umma akan abin da ya shafi cututtukanku da matsalolinku da kuma damuwoyinku. Mai yadda al'umma suka sani, ni Dr. Haidar Abu Anwar, wadda ake yi wa lakabi da Malam Ɗan Ghana. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Hakika wannan cibiya ta sake yin wani yunkuri don binciko wasu ingantattun magunguna domin taimakawa al'ummar da suke fama da ire-iren waɗannan damuwoyin da kuma sauran wasu matsaloli ma waɗanda suke addabar al'umma. Ta kuma wato haɗa kit ɗin magani da muke kira gonorrhea flusher, kuma muna ba da shi a matsayin maganin da yake magance matsaloli kamar haka. Yana maganin abin da ya shafi matsalar ciwon sanyi kowanne iri, yana magance abin da ya shafi matsalar kankancewar gaba, yana maganin abin da ya shafi rashin haihuwa ga 'ya'ya maza wato low sperm count, yana magance abin da ya shafi wato matsalar istimna'i ma'ana masturbation. Duk wata matsala da masturbation yake haddasawa, wannan magani yana magance ta. Sannan yana ƙarawa wato ɗa namiji kuzari ɓangaren iyali.
To 'yan uwana mata, mu ma Malam ɗan Gana bai bar mu a baya ba, domin ya kawo mana namu kek ɗin wanda yake magance matsaloli kamar haka: matsalar infection, da matsalar da ta shafi rashin haihuwa, da matsalar fibroid wato ƙarin mahaifa da yake hana mata haihuwa, da sauran wasu matsaloli wanda suka shafi mata kaɗai. Don haka duk wacce take fama da matsala, to ga Malam ɗan Gana mai taimakon al'ummar da suke fama da lalura kowace iri.
Ba a nan wannan cibiya ta tsaya ba, sannan ta sake haɗa wani magani wato wanda yake warkar da duk matsalolin da suke kawo mace jinkirin aure yayin da za ta kai munzalin aure amma a samu matsaloli game da wannan aure. Bayan haka da kuma magungunan da aka san mu da su, maganin matsalar ciwon koda, maganin matsalar ciwon hanta, maganin matsalar aljannai da matsalar sihiri da kuma matsalar maita da kuma sauran matsaloli da suke addabar al'umma waɗanda ake iya gani Da kuma waɗanda ba a iya gani, domin akwai matsalolin da ake ganin su, wasu kuma ba a ganin su, da ma matsalar da za a je a yi ta aune-aune ba a kuma ga komai ba. Wannan cibiya tana da taimako da magani ingantacce akan waɗannan matsaloli.
Babban ofishinmu na Najeriya yana jihar Kano, titin da yake tafiya Ɗan Maliki.
A nan titin Sabuwar Gandu, Nan saman benen Emirates Chemist.
Sai jihar Kaduna,
A nan Tudun Wada, Kwanan Lami, Annur Plaza, saman benen Annur Plaza.
Shago mai lamba 10.
Ko kuma jihar Katsina,
inda muke a sabon titin Kwado,
daidai kwanar 'Yan Goro.
Sai kuma garin Zaria.
Wannan cibiya muna da ofishi a nan daidai 'Yan Awaki, hanyar Jos.
Ƙofar Doka, Sai kuma ƙasar Ghana,
inda muke a cikin garin Accra,
unguwar Shukura Taxiran,
daidai gidan Malam Aminu.
Sai kuma garin Bako da ke ƙasar Ghana, gidan Furaito, daidai masallacin Juma'a.
unguwar Zango, Albishir ga al'ummar da ke Cote d'Ivoire, wadda suke ganin kamar mun musu nisa, to ta hanyar neman mu ta ofisoshinmu na Accra, insha Allahu rabbi za ku samu ingantaccen saƙonmu, tare da kuma al'ummar da ke faɗin duniya ga baki ɗaya, ba mu muku nisa ba.
wato garin Abidjan,
Sannan muna iya aika saƙon magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya gaba ɗaya.
Sannan Malam Ɗan Ghana yana godiya da saƙonnin da ake turo mai da fatan alkhairi, da kuma saƙonnin godiya akan taimakon da ya bayar. Muna wa kowa fatan alkhairi.
Ai tuni muka rabauta da wahalar zuwa kasuwa. Muna zaune muke zaɓar abin da muke so a kawo mana har gida mu biya. A manhajar Ummi Abdul Enterprise, Swiss Voiceless, Exclusive Lace, Australian Lace, Dry Lace, Dubai Lace and London Lace. Ba su ma tsaya a nan ba, suna siyar da takalma, jakunkuna, sarƙa, kayan yara da na mata. Amma barin baka lambar wayarsu: 09030864182. Kada ka manta, za ka iya tuntuɓar ta akan manhajar Facebook, Twitter, Instagram ko kuma TikTok. Uwa Obama, ka tuntuɓe ta akan lambar wayan nan ta WhatsApp.
Abdul Enterprises Company.
Dauda, riƙe shi mana! Rike shi! Dauda! Asara zami, zami. Dauda! Wallahi mun sada. Lahir, riƙe shi.
Hello? Kuna ina ne? To kun san fa irin yanayin aikin mu fa. Ni in na fito ba so in ɓata lokaci a guri. Na daɗewa duniya in yi minti 5 zuwa minti 10. To shikenan. To shikenan, sai kun ƙaraso. Eh, ina jiran ku. Yawwa. Yawwa. Kun ga yanzu in suka ƙaraso sai mu yi abin da za mu yi mu bar gurin. Ko kuwa? Da yake kun san yanayin aikinmu, shi baya buƙatar ɓata lokaci. Eh, saboda mu yi mu gama mu tafi. Ko kuwa? Ko ba haka ba ne ba? Yawwa. Yawwa.
Mugun nauyi ne da shi ɗan Ya ci ya ƙoshi.
Ka riƙe Dauda da Allah. Ka riƙe Dauda da Allah.
Ai ka halaka ɗan mura'u. Wallahi sai mun sai da kai.
Dauda.
Eh?
Ka riƙe.
Arzikin mu yana.
Ya ce baya ji.
Arzikin mu da
Mun fi shi rashin ji wallahi tallahi. Dauda, riƙe. Dauda, kwance masa shi su gani.
Dahiru, ka ga fa irin wahalar da muka shafa, gudu mugun ƙarfi ne da shi fa. Gudu muka yi mun wahala kan mu kawo shi nan wallahi.
A kai.
Mugun ƙarfi ne da shi.
Kai da Allah buɗe shi, ai ya riga ya zo hannu. Ai tun da ya zo nan ai an gama ai. Ba inda zai je. Kwance shi.
Dauda, dan Allah ka kwance shi mana da Allah.
A duniya nake ko a lahira?
Duba min shi ka gani. Zai yi?
Very good package.
Good.
Wannan zai yi. Yana da lafiya kuma akwai alamar jini a jikin shi. Tabbas zai.
Package ya yi. Ku mai da shi cikin buhun. Ku ɗaure, ku samun shi a boot.
Honorable, Mu za mu wuce, dama kaya alƙawari muka kawo maka kaya mai kyau za ka ba mu kuɗi ka sallame mu mu tafi.
Haka ne, Ɗahiru, amma kun ba mu wahala kafin ku cika mana alƙawari.
Ka yi haƙuri mai gida, da mun ɗauka da farko ba za mu iya ba. Sai daga baya muka gane bai dace bai maka haka ba gaskiya.
Yawwa, kun ga yanzu za ku ji daɗin harka da mu, tunda har yanzu kuka ba mu haɗin kai. Ko ba haka ba ne ba, yanzu harka za ta tafi daidai yadda ake buƙata. Ɗauko musu jakan nan.
Dauda ka saki mana.
Ka bari mana.
Dauda ka saki mana.
Ai haba Ɗahiru da Allah.
Na fi ka rashin kunya.
Ya Ya isa, saki, saki.
Da Allah saki mana.
Wannan naku ne fa. So mun taɓa ne fa wannan abun kuke nema ku yi kokawa. To kuma ina da in aka ba ku abin nan ɗin kuma manyan da ya za ku yi kenan? Hauka za ku yi kenan a nan. Haba, buƙata. Da wani abu ba. Yanzu nan gaba in kuka yi abin da ya fi wannan ma kuka san nawa zan ba ku? Eh?
Gaskiya shikenan dai kawai Haka ke wallahi.
Ba komai, ku je sai na ji ku.
Ni ba na son harkar yunwa Dauda.
Wallahi Allah kai mana.
Na fi ka wahala.
Wallahi.
Dalla na fi ka wahala.
In ka isa kada Allah ya mun gafara. Na fi so mu tsaya. Na fi so mu tsaya. Na fi so mu tsaya. Ni na fi son mu tsaya mu ga.
Dalla Dauda, ni ba na son wannan zalama dalla. Dauda, ni ba na son zalama da Allah.
Na fi son ni
Ku irin ku ne ba ku arziki da Allah. Ni ba na son harkar tsiya.
Mu lissafa kuɗin nan kam, ka gane? Ka tsaya. Ni na fi son.
Kamar ya uwar me zan maka?
Ne tsaya.
Wallahi ba zan tsaya a nan ba.
Da Allah ka tsaya da Allah.
Dauda, me haka?
Ka tsaya mana. Haba Ɗahiru. Me kake abun nan? Haba dan Allah Ɗahiru. Haba dan Allah. Wannan misali mu tsaya mana mu duba kuɗin nan kar ya ba mu kuɗin takardar mutumin.
Dauda, kana ganin nan unguwar babu kowa kuma saboda kai mahaukaci ne za a buɗe kuɗin nan? Salon wani ya zo ya buga mu da ƙasa, wani wanda ya fi mu zalama ya ƙwace kuɗin?
Ai abin da yasa ka san me yasa? Saboda kar su cuce mu su je su ba mu kuɗin takarda. Ka gane? Shi yasa kai na tsaye nace mu tsaya.
Dauda, za a iya cuce mu. Mutumin da yake so mu dinga mu'amala yau da gobe kuma ka ce cuce mu?
A gaskiya tsaya ka ji Ɗahiru. Ni daga wannan gaskiya tsakani da Allah mu rabu da shi mu daina. Ko ba haka ba?
A'a Dauda, sai na yi shawara. Sai na yi shawara wallahi. Dan wallahi tallahi ba zan ƙara bari dama ta same ni ta kuɓuce ba. Wani dama ɗaya yake samu a rayuwa, wani biyu, wani uku. Ni kuma wallahi ba zan ƙara barin talauci ya riske ni ba.
Ni dai gaskiya tsakani da Allah wannan ma da muka yi ya isa. Ni dai gaskiya sai in istighfar mu tuba mu daina mu.
Dalla malam Dauda, shige mu tafi dalla. Dalla dalla Dauda dalla Dauda ka bar riƙewa man dalla.
dalla dalla
Wannan ai rashin tunani ne.
To ina za mu raba? Mu tsaya mu raba.
Kamar ya mu tsaya mu raba Ba na son harkar yunwa Dauda da Allah.
dalla. Mu raba da Allah kowa ya ɗauka. Da Allah ka tsaya da Allah mu raba.
Wai Dauda Dauda ka daina Za mu samu matsala.
sai mu raba ba kada ko dan wani abu ne ka fara ba. Ba wanda
dal dal. Kai.
Ya?
Tashi, zauna.
Ana motsi zan fasa ma baki wallahi.
Kakka saki ba.
Karata.
Dauda.
Na Allah ka ga a'a Ɗahiru kaka saka musu da kana.
Kayan mu ne,
Menene kayan mu ne a ciki. Yawwa. Hajiya ma ashe ke ce da Allah sake ni, ashe ma ita ce ban gane.
Giwa ta yi nama, nawa kuka farauto mana? Ku karɓa jakan ku ƙirga mu gani nawa ne.
A'a Hajiya kayan mu ne, kaya ne a ciki. Kaga mala wallahi kayan mu ne a ciki.
Kai! Matsa yi mana shiru.
Ƙara magana.
To.
An fasa ma baki.
Muna yi Allah godiya
Da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi, mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike, sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'an nan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa, wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Saminaka albishir.
Ranar 21 ga watan Nuwamba.
Zan zo cikin garin Saminaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Saminaka har na tsawon sati guda.
Ranar 7 ga watan Disamba.
Zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange, Marhaba Plaza, na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano. A ofishinmu da ke kan titin Zuru, daidai ga dangi SKY Plaza, Bene, hawan farko, shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasar ku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta, lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Jama'a, za ku iya sauke manhajar Spark Data a kan wayoyin hannunku a Play Store. Za ku iya samun garaɓasa na siyan data mai sauƙi da kuma biyan kuɗi na kallo a kan talabijin ɗin.
Hakanan kuma da Spark Data za ku iya siyan katin waya mai sauƙi da kuma kuɗin wuta mai
Sannan da Spark Data za ku iya siyan katin da za ku duba waye ɗinku ko ne.
Magana ake.
Ta Spark Data.
Ka ji zancen gaskiya.
Allah sarki, gashi ka yi duhu. Kalla inda kai baki, ga ka kyakkyawa da kai, amma ka lalata rayuwarka a cikin wannan kangon.
Eh, ni ba na bin mata fa.
Idan ka ji gangami da labari, kamfanin Adnan Adi Production Kaduna mun sake dawo muku da wani ƙayataccen shiri. So sa hauka, so canza tunani, so fitinar duniya.
Ai jagwa ne za a yi ma kayan nan sun sauka.
Ana magana na soyayya, kai kana maganan wani.
Wace a gurin nan?
Aiki za ka mun.
Ai ko ki aka yi amin gada da ke.
Ɗan daba mai kisa, ɗan daba abin tsoro ya afka komar soyayya. Ko ta yaya mage da ɓera za su kasance a cikin rami ɗaya? To kamar haka ne soyayyar ustaziya da ɗan daba. Ƙaddarar so.
Ƙaddarar soyayya, ƙaddarar so.
Wannan bawan Allah ne in zan wuce makaranta ko in zan dawo sai in dinga ganin shi a nan gurin. Tsawon sati ɗaya kenan ina masa magana, amma har yanzu bai tanka min ba. Na rasa menene damuwansa.
Allah sarki, Musa kenan, ai ya fi wata 2 a wannan wuni.
Ko zan iya sanin menene sanadiyyar zaman shi a nan gurin?
Soyayya ce wallahi.
So ne kaɗai kan canza ɗan adam daga wannan duniya zuwa waccan duniyar. To me za a kira hakan? Ƙaddarar so.
Ka san halin yaran yanzu. Wannan dalilin ne yasa na ce bari in haƙura sai in je in nemi wata.
In taƙaice ma zance, gobe ne ɗaurin aure na.
Kina nufin aure zaki?
Dole za mu Babylon ni da ke. Allah kaɗai ya san me zai mata. Naga ta sa shi ya miƙe.
Na ga ban ganta ba, tana ina?
Nan ta faɗa nan nan nan.
Wallahi ina mutuwan sansa, amma na rasa yadda zan yi in taimake sa.
To ƙarya ne.
Ka yarda da ni. Ba zan cutar da kai ba.
Jihadi bismillah. Aka zan shawon butu zan shawon butu.
Dan shashaye.
A gidana da kuma 'yata?
Kai mace ta gaba ɗaya ta bi ta juya ma ƙwaƙwalwa.
Haba, kai sai ka ce baka sayar da soyayya take ba.
Ya canza da niyyar samunta, sai dai kash, haƙonsa bai cimma ruwa ba.
Ni fa gaskiya yanayin yadda na je na gan shi ban ji daɗi ba. Ya kamata a san abin da za a yi.
Ƙaddarar So.
Ƙaddarar So.
Mu haɗu da ku domin kallon wannan shahararren shiri mai suna Ƙaddarar So, domin warware makwakwalwar ku wannan cakwakiya. Shin ya same ta ne ko kuma ya koma ruwa?
Na zo maka da kyakkyawan labari.
Kamfanin Adnan Adi Production Kaduna ke gabatar muku da wannan shahararren shiri mai suna Ƙaddarar So. Wanda ya rubuta, ya shirya, ya kuma ba da umarni shine Abdul Babulai. Wannan shiri za ku dinga tsintarsa akan YouTube channel ɗinmu mai suna Tizazzau TV. Kada ku manta ku yi mana comment, ku yi sharing, ku yi liking, ku yi subscribing domin ƙarin nishaɗinku. Ƙaddarar So daga Abdul Babulai. A tuntuɓe mu a nan ba kamar haka: 08039904456 domin ƙarin bayani.
Ka amince da ƙaddara a rayuwa, ka kasance mai nazari da natsuwa. Ƙaddarar soyayya, ƙaddarar so, ƙaddarar soyayya, ƙaddara ce.
Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Bi rayuwa sannu, daina ruwan idanu, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Haba ɗan gwamna, burin ka kai ta burga, su ga da kayan ga, ƙarshen alawa gun mai lissafi ta wunsulo a turba. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Rayuwa da lissafi a kanta, abi ta kaddara yadda duk ta rubuta. Biyewa rayuwa ke sa wasu wauta. Ga ɗan gwamna nan haka shi ya biye ta. Sunan sama ya sauya shi, a haka wai na birni ne shi, daga Ɗahiru Diboy ne shi, sunan da shi ya sawa kan shi, mai ɗan gwamna.